Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka ta UG Channel TV tare da 'yar uwarku Dr. Fatima Alkasim Muhammad Karaye a cikin shirinmu na rayuwar magabata. A wannan karan mun kawo muku tarihin Sheikh Usman Dan Fodiyo ne radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh Usman Dan Fodiyo an haife shi a shekara ta 1754 a wani gari da ake kira Gobir a jihar Sokoto. Sunan mahaifin Sheikh Usman Dan Fodiyo Malam Muhammad Bello, sunan mahaifiyarsa Malama Maimuna, wacce aka fi sani daga Abdu, wato farin ciki a yaren Fulfulde. Sannan Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu yana da 'ya'ya aƙalla sama da 27. Sannan Sheikh Usman Dan Fodiyo ya taso a ƙarƙashin mahaifinsa, inda ya tarbiyantar da shi kuma ilmantar da shi akan karatun Alƙur'ani. Shehu Usman Dan Fodiyo ya karanta Alƙur'ani kuma ya sauke shi tun yana ɗan ƙaramin yaro. Sannan Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya kasance mutumin da ya yi gwagwarmaya sosai da sosai kuma ya yi jihadi akan tabbatar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Shehu Usman Dan Fodiyo ya kasance mutum ne wanda ya karatu a gurin malamai kamar haka. Ya yi karatu a wurin Sheikh Jibril Ibn Umar, ya yi karatu a gurin Sheikh Usman Ibn Al'amin, sannan ya yi karatu a gurin Sheikh Ahmad Ibn Muhammad, sannan ya yi karatu a gurin Sheikh Malam Muhammad Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya fara karantarwa ne yana da kimanin shekara 20 a duniya, inda yake bin ɗariƙar Sheikh Abdulkadir Jiyali, wato wanda ya kafa ɗariƙar Ƙadiriya a yanzu. Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya yi hijira daga ƙasarsa sakamakon gallazawa da takurawa da gwamnatin jihar lokacin ta yi masa. Sannan Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya yi hijiran nan ne saboda abu biyu. Hijira ta farko, ya sha gallaza, sannan kuma da nufin yaɗa addinin Allah subhanahu ta'ala duk inda ya je. Saboda duk inda ya je yana ci gaba da yaɗa da'awar addini kuma yana aiwatarwa, kuma sannan yana da mataimaka sosai da mabiya da magoya baya domin tabbatar da addinin Musulunci. Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi jihadi sosai da sosai. Ya kasance wanda ya yi jihadi da komi da komi nasa. Ya yi jihadi da dukiyarsa, ya yi jihadi da rayuwarsa, ya yi jihadi da 'ya'yansa, ya yi jihadi da komi da komi wanda ake so mutum ya yi jihadi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu kuma yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya kasance mutum ne mai son al'umma shi ma sosai a cikin rayuwarsa, sakamakon mutane sun shi na mutane ne, kuma sannan mutane suna yawan kai masa ƙorafe-ƙorafe, wannan ya yi wa wannan kaza, wannan ya yi wa wannan kaza. To Shehu Usman Dan Fodiyo idan ya tashi sulhu baya ɓata ɗaya daga cikin sarai, daga wanda ya kawo ƙarar har wanda aka kai ƙara, dukkansu suna tashi da farin ciki yayin da duk wani ya kai ɗan uwan shi ƙara a wannan lokaci. Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya aje mulkin da ya yi a lokacin nan sakamakon yana so ya ci gaba da rubuta wasu littattafai. To ya yi ritaya daga wannan mulkin, inda aka samu ɗansa ya ɗora tare da ɗan uwansa, suka ci gaba da yaɗa addinin Musulunci da kuma jihadi a wannan lokaci. Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya yi wafati a shekara ta 1817. A wannan lokaci Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu ya wafati. Wannan shine takaitaccen tarihin Sheikh Usman Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta UG Channel TV. Ku kasance da mu a koda yaushe domin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa idan lokaci yayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.